أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجوها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Masu kallon mu da sauraron mu cikin wannan tasha tamu mai albarka, Salaha Media TV, nake cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani ne, wannan darasi namu muna ɗauko shi ne domin Allah kuma domin mu ‘yan uwa mata, mu gudu tare mu tsira tare. Tabbas in har a ce sai abin da kake faɗa ka yi aiki da shi 100%, to na tabbata ba za mu yi magana ba. Saboda kowane ɗan adam yana da irin nasa gazawan da yake da shi. Da haka duk abubuwan da muke faɗa muna faɗa ne da niyya da ikhlasi, ko Allah zai taimake mu in ba mu samu wannan ba mu samu wannan. Don haka ‘yan uwa, a cikin wannan darasi mun yi magana akan albaƙiyatu salihat, wanda shi baƙiyatu salihat muka ce malamai sun ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwa har ya zuwa ƙarshe. Wasu kuma suka ce ayyuka da maganganu masu kyau. To akan ayyuka da maganganu masu kyau ɗin nan shine muka taɓo ɓangaren abin da ya shafe mu, saboda mu ne gida, kuma mu ne waɗanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya mu a ƙasa kullum muke. Domin da nassin Alƙur'ani Allah ya fifita ‘ya'ya maza, da nassin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam Annabi ya ce al-yadul ulya khairun min yadi sufla. Da nassin hadisin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya ce mace sutura guda biyu take da shi, sai ba ambato gidan iyayenta ba, sai aka ce ko dai tana cikin kabari ko kuma tana cikin gidan mijinta, sai ba a sa gidan iyaye ba. Da wa'annan abubuwan idan muka yi la'akari za mu gane cewa ƙimar da miji yake da shi akan mata, to wannan abubuwa ne waɗanda suke da girma. Da haka mu ne kuma muke da taɓargaza, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, bakunanmu da yawa sukan kai mu cikin gidan wuta, har ya ce mana ɗaya daga cikinmu ta yi sadaka ko da da tsagin dabino ne, ma'ana kar ta rasa abin da za ta bayar. Me yasa? Ya ce saboda kuna da yawa a cikin gidan wuta. Wallahi a sallolinmu, a mu'amalanmu da mazaje, a yadda muke musu furuci, da yadda muke ba su kaman umarni ne ko kuma gadara a gadarance, to wannan kawai yakan kai mace ya fusata Allah ta koma cikin gidan wutan jahannama, wanda kuma ita a tunaninta ba wai tana yi domin raini ba ne, wani lokacin ba wai tana yi, a'a, kawai mana ne irin namu, wani lokacin sautin ne a sama-sama muke, musamman ma ita mai magana, haka sauti na yake. To amma dai ko ba komi wanda ya fahimce ka ya fahimce ka, amma shi kuma namiji dole in daɗa lanƙwasawa sama da yadda nake magana. Wannan kawai shine abin da Allah zai fishe da ni a gaban Allah, kuma da kyakkyawan abin da na ba wa mijina ko alaƙan da muke da shi a tsakaninmu ya sa alaƙan ta zama kyakkyawar alaƙa a tsakani. Mun yi magana akan cewa ita mata ta ƙwarai ita ce wacce mace ne wanda dama ita ce maɓuɓɓugan alkhairi ga iyalanta, mace ce wanda in za ta yi magana to ita ba ta faɗan ƙarya abadan, ba ta sa ƙarya a cikin lamarinta ba. Saboda me? Annabi sallallahu alaihi wasallam ai shi ma hadisi ne ya faɗa, mutum ba zai yi ƙarya ba ya kuma doge yana yin ƙarya har sai Allah ya rubuta shi a cikin littafi a shi maƙaryaci ne. Shi kuwa maƙaryaci da nassin Ƙur'ani Allah ya ce Ala, ku saurara, la'anatullahi alal kazibina, duk maƙaryaci Allah ya tsine masa. Idan Allah zai ce Allah ya tsine masa, dan girman Allah ya kike gani da ƙara gishiri da ƙara kafi zabuwa, baki nan aka yi abin bai shafe ki ba, kawai wai dan gwanintan kina so ke a ce wai daga gare ki ne, kawai sai ki riƙa zalzalar zance har ki kuma ma abin takaicin har da rantsuwa. Wata wallahi ba ta nan aka yi a gurin, amma in ka zo tana ba da history abin da ya faru, wallahi sai ka ce komi da komi a gabanta aka yi, kuma har ta kuma haɗa da rantsuwa. Kin ga irin wannan ƙaryan kin riga kin ruguza, tunda dama maƙaryaci Allah ya riga ya tsine masa. Babu yadda za a yi in ba tuba kika yi daga ƙaryan ba, to wallahi ba yadda za a yi ki samu nasara. To ita kuma an ce uwa ce maɓuɓɓugan alkhairi, ƙaryan ne za ki dosa musu? Ƙaryan ne za su yi alfahari da ke? Ƙaryan za su je su koya? Ko menene kike so su yi abin nan? Musulunci ya ce kuma mata ta ƙwarai in ta yi shiru, shirunta hikima ne, domin a cikin shiru shi ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ka faɗi alheri ko ka yi shiru, domin duk lokacin da ka tashi abu faɗa in ba alkhairi za ka faɗa ba, to dole sharri zai biyo baya. Ki ɗauki misalin matan da ta ce an ce mata ita aka zaga misali, aka ce mata dan uwarta misali nake yi ko, wallahi in dai ba a lokacin kika yi shiru ba, in kika tashi sai kin ce dan uwarta, dan ubanta, dan kazan kaza kaza kazanta, ko ba haka ba ne? Ke kin yi ƙari har da ƙare-ƙare. Wannan ɗin kalmomin da kika jera mata, ita fa uwanki ta ce, to saura kuma ya da ki yi da su? Dole ne ki gano menene akasin wannan abin da kika faɗa, kuma menene abin da za a biyo ki ciko a ranar gobe kiyama. Sannan na biyu aka ce uwa bayan ita maɓuɓɓugan alkhairi ne, to bayan ba za ta faɗi ƙarya ba, to takan ba da shawara ta nusar da iyalanta akan abin da kenan, ko da ke baki ƙarya, kar kuma ki zama kina zugo. Don wani lokacin aka zo, ni kan wane ya mun kaza, in ai ke kika ƙyale shi, wallahi ke kika ƙyale ta, ai duk da na ga take-taken abin da kike yi, na ce dama da a zo gurin, wallahi da a zo gurin, na tabbata da a zo gurin, ai kuma madallanki, ai kaza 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 kaza. Kin ga wannan ba shawara kika bayar ba. Kar ki je lahira Allah ya ce da wa'anda uhushirul lazina zalamu wa azwajahum wa ma kanu ya'buduna min dunillahi, Allah sai ya ce fahaduhum ila siratil jahim waqifuhum innahum mas'uluna. Me Allah zai ce? Malakum la tanasaruna, me yasa ba ku taimakekeniya? Da ba gurin ki ta zo ba, kika ce ai kin lura ke uwar san namiji ne, daddawa sarkin aure, batso in ba kai ba aure, wa na kaza da kaza, duk kika riƙa shirya mata. Amma a lokacin fa aka je lahiran sai ta ce miki a ballanta kunu mu'mini ne, ke ma dama can ba mu'mina, shawari nawa na baki baki ɗauka ba yar uwa, akan wannan ne fa kawai kika mun biyayya. Me yasa kika mun biyayya? Ai da ina gaya miki duka kina ki. Duka Allah fa zai bankaɗa mutum ne ya tura su wutan jahannama, Allah ya tsare mu. To kin ga duk shawara ki ba da abin da kika sani, ba gaba a tsakani, kar ya zama shana'ani ƙaumin wai saboda gaban da yake tsakaninki da wata wai ki faɗa, a'a, ki faɗa abin da kika sani. Ƙulil haqqa, Allah ya ce walau ala nafsi, ko a kanki ne, faɗi gaskiyanki kawai. Sai aka ce kuma ita uwa ta ƙwarai yaro takan ɓuɓɓugar da shi ne akan alkhairi, ta yi masa faɗa lokacin faɗa, ta jawo shi jikinsa, ta shiryar da shi, ba a yin kaza, bai kamata ka yi kaza ba, bai dace ba, kar ka sake, ba haka ba ne, ka yi kaza, ka bar kaza, ka yi kaza. Shi kuma babba girmama shi take yi, takan girmama shi, ta dubi mutuncin da yake tsakani, ko da ɗanta ne, ai ba yaro ne wanda zaka kama shi ka zane shi da bulala ba. To kenan shawara ne a tsakaninku, ina so ka yi kaza, ba na so ka riƙa zafin ran nan, ba na so ki riƙa kaza, ke fa gidan wani zaki je, ke fa kaza kaza, ke fa ke ce mai kaza, ke ce mai kaza, in kina yin kaza, in ba kaza kike ba, ya za a yi kaza ya riƙa faruwa. Kin ga wannan duk nusarwa ne. Kuma aƙalla ta ga ke ɗin ma kina kwatantawa, domin kar ya zama ƙaulun bila amal, kar ya zama ke za ki iya faɗa mata, kamar yadda muke cewa Tashi ki yi sallah.